أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. فصل. Yau muna 23 ga watan nawa? Watan uku ko? A watan 23 ga watan tara na Bature kenan. 2024. Da 24 ko? Mu kuma namu 20 da nawa? 20 ko 21 ga watan uku, 1446. Faslun, ya ce wani fasali ne. Fi bayani man tasarrafa lahu, haka ne ko? Man su waɗanda za a raba wa zakka, tasrifu lahu zakka, wanda za a raba musu zakka. Tudfa'u li ahadil asnafil thamaniya, za a raba wa ɗayan ɓangarorin nan guda takwas. Ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda takwas su suka cancanta a ba zakka. Tasrifu shine tadfa'u kenan. Ko tudfa'u, za a bawa suwa? Za a bawa a thamaniya, ɗaya daga cikin sinfin nan guda uku, almazkura, wanda aka ambata, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah maɗaukakin sarki, inda Allah yake cewa: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Al-aya. Innamas sadaqa lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshen, kamar yadda zai kawo su. Mutum takwas Allah ya ce a ba. Allah bai yarda wani annabi ya raba zakka ba, ba wani, ba annabin da ya raba zakka da kansa, Allah ne ya raba ta da kansa. Kamar yadda gado ma Allah ne ya raba da kansa, ya ce ga yadda za a yi. Gado Allah ne ya raba, ya ce a ba wani, a ba wani, a ba wani. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Al-awwal al-faqir. Na farko shine talaka. Wa huwa alladhi yamliku ash-shay al-yasir, shine ya mallaki ɗan abun da bai taka kara ya karya ba. Shi ake cewa me? Faqir, talaka kenan ko? Shine wanda ya mallaki ɗan abun da bai kai ya kawo ba, ba zai ba shi da abin da zai ci a shekara, ko wani ma bai tahi da abin karyawa ba. Kaga ai fakiran yanzu suna da yawa, suna da ɗimbin yawa fakiran. Shi sa ai suka ƙirƙiro mana wannan tsawalar, suka dan su takure mu mu rasa yadda zamu eh gani aka yi muna jin daɗi za mu yi fitina ko? Sai aka tsawwala mana dan abin ya rasa yadda zamu. Wa huwa alladhi yamliku shay al-yasira, dan abu kaɗan, alladhi la yakfihi li aishihi, wanda bai isar masa abin da zai rayu da shi ba.
A rayuwarsa wannan abun ba zai yi masa komai ba, to yake ce fakiri. Shine la ya ɗan mallaki ɗan abu amma ba zai iya yi ba. To Allah ya san da shi, ya ce masu kuɗi su fitar da zakka su bashi. Ba roƙa ya ba, Allah ne ya ce a bashi. Wa in kana yamliku nisaban, ko da ya mallaki nisabi, kamar yanzu a ce mutum ne yana da ‘ya'ya 10 sha, ga mata, kullum a gidansa ana cin kwano 2, kuma a damunan nan sai i hatsin da bai fi dami 30 ba. Kaga wannan hatsi na zai je?
Zai je ko ina ba.
Eh?
Zai je ko ina ba.
Kaga wanda zai je. Hi ya fitar, hi ma a fitar mar, a fitar a kawo a bashi ko? Shi kaga zai fitar tunda ya kai dami 30, amma kuma ya cancanta a bai tunda ba zai kai shekara ba. Tunda mu ai idan aka ce koyaya aka ce damuna ta yi gantsara, ai kaga saboda an ta'allaka ne abin da ake samu a damunar, kaga ai ana shan wahala ko? Wa in kana yamliku nisaban, wa in kana yamliku nisaban la yaqumu bihi wala bi iyalihi, amma ba zai tokara masa da hi da iyalinsa ba. Fa inna lahu an ya'khudha zakatatu, wannan zai karɓi zakka. Amma in yana da abin da zai ci a shekara, to in an zo ana bawa miskinai zakka, hi bai kamata ya zo karɓi zakkar ba, ko? Na mai cancanta ba, in dai yana da abin da zai ci a shekara, ya fi ƙarfin abin da zai ci a shekara, to bai kamata in an zo an ce ga miskinai an zo ana raba musu zakka, hi ya ce ga hi ma a bahi ba. To amma yanzu kaga inda gwamnati za ta ce a taimakawa marasa ƙarfi, to har da masu ƙarfin ma za a zo. Kafin a zo kanka ma an cinye. Ba gashi ba yadda dai ake ta faɗar ana kai taimako Maiduguri. To in dai taimakon, in dai ba su za a yi abin da aka bayar, to ai kowa gobarar titi a Jos zai zama masa. Kuɗi ne za a baka tsaba ba. To amma in dai za a ce za a yi cuwa-cuwa, to kaga wanda ya cancanta ma sai dai haƙuri. Athani, na biyu, almiskinu, miskini, wa huwa ahwaju min alfaqiri, shi kuma ya fi fakiri buƙata. Shi kuma ga babu, ga kuma babu ƙarfin da zai je ya aikata. Ba shi da shi, ba shi da ƙarfin da zai je ya nema wa kansa. To kaga wannan shi ya ɗan fin fakiri ko? Ko bai kai fakiri ba? Ya fi fakiri ma.
Ya fi fakiri.
Saboda shi ba shi da, shi fakiri yana da ƙarfin da zai je nema ko? Amma ba shi da shi. Amma yana da ƙarfin da zai je nema. To amma shi miskini kuma shi ba shi da shi, ba shi da ƙarfin da zai nema. An gane ko? To amma yanzu fa miskinan wasu sun fi fakiran. Wanda Bahaushe ya ce su miskinai ne. Kaga ta za ce maka makafi ko guragu ko kutare, to yanzu wani makahon yanzu ya fi ka kuɗi in yana bara.
Da yawa kuma kawon.
Ka gani?
Makahon ma ya fi wani mai ganin.
Wata shekara muna rabo da azumi. Wani a Sarkin Sudan ya ba mu kuɗi ya ce mu raba miskinai. Kutaren nan suka zo da makafi. To namu na gida, miskinai da guragu da kutare namu na gida, to sun fi daɗin sha'ani. Wai abin da yake nufi da namu na gida wanda ba sa fita kudu. To amma kaga da aka samu akasi, wasu masu zuwa kudu suka zo suka tare muna raba, ga hifan muna raba ƴan uwansu guragu da kutare da miskinai ake bawa. Amma tun yana cewa Malam Basiru, Mu ma ga mu nan. In ce na gan ku ai layi ne, ga wayanda suka riga ku zuwa. Ajima ya ce, ka san irin yan ɗan duniya ne. Ajima ya ce Malam Basir, tun ana cewa Malam Basir aka ce Basiru, Basiru kai. To kuma ya aka koma ake ce kai Basiru kai. Aka cire malam ɗin ma ake cewa Basiru zo nan ga mu. Daga nan kuma ya aka koma ma a Basiru ma da na kai Basiru kai. Wasu ba ne ba suna cewa kai me yasa kake Malam Basiru ba za ka ce a Basiru da Allah muna yi magana. Na ga dai maslaha shi ne kawai a ji a sallame shi, kare ya zo ya rikita mana guri. To irin wayanda suke zuwa sun san harkokin nan, irin sun san idan su ya buɗe a kudu. An ce su a kudu ma wani in ka bashi sadakar ma ya zage ka.
Malam, wallahi wani ma in ka abu ya haɗa kun zai ga ya zo ram ya riƙe mana.
Gaji.
Wai kai kana tausayin sa? Shi wai kai ba ɗan ƙarfi ba. Ya ce wai kai ka tausayin sa. Ta fama.
To wani yanzu ya kaje ka tarar makahon ne. Akwai wani wanda ya zo ina tsaye ina jiran mota. Wani ina jin dan wajen Haɗeja ne mutum. Ina tsaye ina jiran mota, ya koyi ya faka. Malam ya za ka ne? Na gaya masa inda zani. Ya ce zo mu tafi. Ya ce zo mu tafi. Ya ce zo mu tafi. Sai na shiga. Yana shiga, ina shiga ya kai ta 120, ya ce kaga malam, yanzu duk abin da ya faru a motar nan mutuwa za mu yi. Saboda ɗari da kaza na kai ta. Sai na ce to Allah ya kai mu lafiya. Ya ce kuma kaga kuma ni gurgu ne da kuka gani.
Kuma kana ciki.
Na leƙo na gani, na ga gurgu ne ba shi da kafa, wani ɗan abu aka yi yake dannawa da hannu. Subhanallah. Aka ɗaure mara kafa ta sai yake dannawa. To Allah ya kai mu lafiya. Ce malam duk a fi sabilillah ka samu ka sai? Ya ce a fi sabilillah na samu ka sai. Ce to kuma da ka sai motar baka fasa ba? Ya ce bai fasa ba. Ah, to ka ki jari? Wallahi to kaga mutum ya mallaki mota ma amma gurgu ne.
Da makawa da gurgu.
To akwai wani ma jika wani ma kwana na ake gami shi ma kuɗin yake zuwa ya yana kyankyara wani gida a nan garin.
Gidan sarkin makafi ko?
A wani ne ƙarami ne shi, yaro yaro ne.
Zai yi.
To kaga miskinan yanzu suna da kuɗi kenan ko? To amma yanzu kaga mutane da yawa ya ga bara ta hige musu gaba. Ka wulaƙanta kanka, mata ma yanzu.
Sosai.
Mata wa yanzu ya gaji an ce wai mace ta ɗauka ta tafi Ibadan. Yanzu wata akwai wata ɗaliba ta a makaranta wadda take zuwa makaranta ta, aka ruɗe ta aka kai ta Ibadan ɗin. Tana zuwa bata yan kwanaki bai ta dawo. Sai nake ta zo nake ce mata ai na ji labarin ce kin je Ibadan. Ta ce a'a, ba ta iya zama ba. Ba ta iya ba. Saboda baka da masauki. Eh, kuma ta ce fasikanci ake a gurin. Eh, har da yan wai sai dai a ba murgina yan murgini, wai a ba murgina mace a fasikanci da ita tana bacci.
Za su yi.
Yace ba ta iya zama ba. Wasu suna yi, wasu kuma in Allah ya tsare su ba sa yi, neman kuɗin ne ya kai su. To amma mace neman kuɗin ta ya yake ne?
Fuskanci ne wannan.
Eh, me za ta yi? Dako za ta yi ko suminti za ta yi ko bara za ta yi?
Ba ɗaya a cikin
To kaga a ce mace ta tashi daga nan ta tafi Ibadan, ba gidan ya ba na zaune, ba ta da masauki, ba ta da yan uwa, wai neman kuɗi ta tafi. To Allah ya kiyaye. Wa huwa alladhi la shay'a lahu jumlatan, hine bai da kokobo, bai da komai, kuma ga rauni, ba shi da komai kuma ga hina da rauni. Wa yushtaratu fihi, an sharɗanta, wa fil faqiri, da kuma shi talakan, Al-islam wal hurriya, ya kasance musulmai ne kuma 'ya'ya ne, ba wanda ba musulmai ba ne. An gane ko? Talaka wanda yake da abin da zai ci da ƙarfinsa, to shi ne talaka, fakiri kenan, amma bai ajiye ba, ko ya ajiye ma ba shi da yawa. To shi kuma wannan ba shi da shi, bai ajiye ba, ba shi da ƙarfin da zai je yi. Waɗanne ne suka fi yawa?
Talakawa.
Wanda suke da lafiya Ba su ajiye ba, ga lafiya kuma baka je, baka san inda zaka je ka yi aiki, a ɗauke ka aikin ma baka samu ba, ko?
Yawa, ba su ajiye ba.
Tunda yanzu muƙaddara yanzu yadda ake aiki nan da damuna, kowa yana da inda yake zuwa. A ce in rani ma babu zaman banza, kowa a ce a nan ɗin yana da inda zai je in isa je yi aikin kuɗi dawo, ai da an zauna lafiya.
Da asiri ya rufu.
Lafiya za a zauna.
To amma yanzu in aka ce an kawo komai da komai kaka, ai an kawo komai da komai gida, sai dai mutum ya dinga daga wannan inuwar ya koma wani inuwar. Kuma in ya gaba aikin da yake yi, je kama sassabe.
Sosai.
Ko ba haka bane? In kuma da ɗan ƙarfinsa ya kama hanya ya tafi inda zai.
Sosai.
Athalithu, na uku, al'amilu ala zakati, wanda yake aikin karɓar zakkar. Ka sa'i, kamar wanda ake ce masa sa'i, ma'ana wanda yake bibiyar ma mutane don ya karɓo zakka itara ta kuma a raba miskinai, su ne sa'i. To shi ma za a ɗauka a bashi, shi ne as-sa'i. Wa in kana ganiyan, komun kuɗinsa hi sa'in, komun kuɗinsa, komun dukiyarsa, in dai an bashi to ya karɓa, tunda shi je karɓo ta daga hannun masu yi, kuma Allah ya bashi taƙawa da tsantsani, bai taɓa zakkar ba, bai taɓa ba. Kun gane ko? To haka na uku shine as-sa'i, wanda yake zuwa ya karɓo zakka. An gane ko? Kamar yanzu masu anguwanni kenan da suke zuwa ai masu karɓar zakka ko? Yanzu sannan kowane mai unguwa yana da kwamitin sa na karɓar zakka ko babu? Akwai kwamitin karɓar zakka wanda suke karɓa kuma su ajiye. To kaga wa'annan idan karɓar zakka ta zo kuma a tara, dama a ƙauye an fi ba da zakkar ma, amma binni kaga yanzu binni sai ka zo ka kataran an zo rabon zakka ne ga ɗan abin da za ka gani bai taka kara ya karya ba, bai taka kara ya karya ba. To amma ƙauyuka sun fi bin umarni. Arrabi'u almu'allafatu qulubuhum. Suwaye mu'allafatu qulubuhum? Na huɗu suwaye? Wa hum qaumun kuffarun, sune wasu mutane ne kafirai. Yu'tauna, za a ɗauki zakka a basu targiban fil islam, saboda a cusa musu kwaɗayin shiga musulunci. Su ga to ai addinin ma nayi ne tunda akwai cin moriya ko? To in za a ba su akan hanyarsu ta zuwa musulunci, to za a iya ba su. Da haka su ne mu'allafatu qulubuhum. Na biyar, ar-riqab. Riqab, me riqab? Yace wa huwa ar-raqiq, shine bawa, al-mu'min, mu'mini, yushtara, za a saye shi, wa yu'taqu, kuma a yantahi, wa wala'uhu lil muslimina, walitasa raga masa kuma tana hannun musulmai baki ɗaya. An gane ko? Bawa ne musulmi, sai a je a saye shi, sai a yanta shi. Kaga an yi aiki ko? Asadisu algarimu. To ba ga wanda kuma suka fi kowa yawa, ko da yake ba su fi kowa, ba su kai fakiri, amma ba ku ji ko sun kai fakiri ko ba su kai fakiri ba. Algarimu wa huwa man istadana, shine mutumin da ya ci bahi, bahi ya maryawa, ya biya ba. Yanzu da su da fakirai wanne ne suka fi yawa? To ai in ka kalla, to ai baka sani ba.
Ka gane ba ne. Amma ba gaskiya zai wahala da ba za su ba. Saboda wani wata ne.
Da bashi ana bin sa bashi.
A'a, shi ai talakawa su fakiri ai iya talakawa ne. Babu mai kuɗi fakiri ko? Kowa da mai kuɗi daban, talaka daban. To amma za ka je ka tarar wani mai kuɗin ma bahin da ake bin sa ya fi talaka. Ko ba haka ba ne ba?
Talaka wani ba da bahi ba.
Talaka wani bahi da bahi ma aka. Za ga wanda eh?
Ba su da yawa.
Eh.
Marasa bashi aka ba su da yawa. A talaka Ba su da yawa.
Ka gani? Musamman ma ma'aikata. Yanzu ma'aikacin hukuma yanzu in ka je ka tarar albahinsa ba zai iya ciyar da shi ba.
Malam wannan.
In ba noma yake ba. Wa huwa man istadana fi ghairi safahin wala fasadin. Shine fa mutumin da ya ci bashi amma fa da sharaɗi. Lokacin da ya ci bahin nan kuɗi ya karye mar'aka. Da kuɗi ya karye mar'aka amma aka bincika aka ga ba taɓargaza'i ba, ba zuwa ya yi holewarsa, ya yi ɓarnarsa a bayan ƙasa, ya yi abin da ya ga dama ba. A'a, tsautsayi ne Allah ya kawo kariyar arziki. Ya ɗauki kaya kuɗi ya karye mar'aka. Kun gane ko? To wannan matuƙar bai yi ɓarna ba, kuma bai ba da ya karɓi dukiyar aka bashi ko ya je amfani da dukiyar ba zuwa ya yi fantama ba, in Allah ne ya kawo tsautsayi. Na haka ba ta'adi yayi ba, ba ɓarna'i ba, ba kuma ɓatarwa ya a hanyar banza ko almubazzaranci ba. Wala ya ji da wafa'un, kuma bai samu abin da zai biya bahin ba. Aw yakunu ma'ahu malun bi iza'i dainihi, ko kuma yana da dukiya amma dukiyar gwargwadon dukiyar gwargwadon bahin da ake binsa. Ana bin sa miliyan 10 kuma yana da miliyan 10. To ta waye a ciki?
Zai bashi. Zai bashi.
Eh?
Zai bashi.
Ta masu bashi ce ko? To kaga ba ta saba ce. To za ka bashi, idan ka ci bashi kuɗi ya karye ma aka, to za a iya ɗaukar zakka a baka. To amma yanzu ka ce ko gwamnati ta ce cewa ake tana neman wanda ake bin sa bashi a biya mar. To ai mutanen da za su ce suna bin bashi ai suna da yawa. Ko? Wani ma ba abin sa zai ce ana bin sa ko? Asabi'u na bakwai, sabilullah, wanda suka fita yaƙi saboda Allah. Wal muradu bihi jihadu dunal hajji. Abin nufi shine jihadi banda aikin haji. Fa yudfa'u lil gazi ganiyan. Za a ɗauki kuɗi a bawa wanda ya fita yaƙi komun kuɗinsa, kana wa fakiran komun talaucinsa. Mina sadaqati, daga sadaka ɗin za a bashi. Ma yunfiquhu fi gazwihi, abinda zai bayar a yaƙin nasa in ya fita yaƙi. Athaminu, na takwas, Ibnu sabili, dan tafarki kenan wanda guzurinsa ya ƙare. Wa huwa al-musafiru, shine matafiyi, al-garibu, baƙo. Yuti bi thalathati shurut, za a bashi amma da sharɗi guda uku. Kun gane ko? Allah ya kuna safruhu fi masiya, tafiyan nan tasa ya kasance ba ta sabo bace. Kaga mutum ya ce muku hi guzurinsa ne ya kare, to auna a gani tafiyar tasa ta daɗi ce ko ba ta daɗi ba ce ko? Wa in kana wa an yakuna faqiran bil mawdi'i alladhi huwa fihi, ya kasance kuma hi bahi da ko kobo a inda yake din.
An ya kuna fakiran, ya kasance fakiri ne, ba shi da ko kobo, bil mawdi'i alladhi huwa fi, a inda ya tsinci kansa din. Wa in kana ganiyan bi baladihi, ko mun ko da shi mai kuɗi ne a garinsu, amma kuma motarsa hemansa ya ƙare a nan a Damutawa, wayarsa ta faɗi, bai san kowa ba, ba wanda ya sani. Ya zo ya ce da Allah ga motarsa ta mai ne ya ƙare, ba shi da kokobo, ina wayar ka buga a turo ma kuɗi, ya banto ta a gida ba kuɗi. Kaga za a yi mara karo karo a ɗan zuba mara ko? To amma mu matsalar shine abin da yake hana mutane taimako yanzu, wasu ne suke bata wasu.
Wasu ne sun mai da abin kasuwa.
Sai ka wani ya mai da abin kasuwa. Akwai fa mutumin da yake ga mai yake ce mu haɗari aka yi, suna cikin tafiya, sun zo wani gari, ƙaton gari ne, sai suka tarar da wata mota ta gabza haɗari, mutane sun mutu da yawa. Kawai sai suka tsaya. Da suka tsaya, sai kuwa shi ya sauko daga cikin motar kawai ya gajeji. Shi fa yake gaya mu, yana ya gajeji kawai ya je ya zazzaba ƙasa a kansa, ya zazzaba ƙasa a kansa. Sai kawai ya dawo yana faɗuwa yana tashi bayan motarsa shi ta wuce. Kuma ga mutane sun yanyime an yi haɗari, yana faɗuwa yana tashi ya dawo. Sai ko aka ce ai aka gudu, aka ce ai ga wani can. Shi malam kafe ya ce ai watsar da hite a dokar daji, ya gudu kuma ya dawo. Aka ɗauke shi aka je aka dudduba shi, aka dudduba shi, aka ga shi bai ji ciwo ba. Sai kuwa ya ce ina kuɗi na? Aka duba ba kuɗi. Tun dama wacan fa ya ce wajen kuɗin nasa wajen shekara 20 fa, ya ce kuɗin nasa wajen 200,000 ne a ciki. Kayan zuwa zai sayo shanu. Malam, mutanen garin nan suka zo da dama kuma Allah ya taimaka, Allah ya taimake shi, ya ce ran Alhamis ne washe gari Juma'a. Su ga mutane can sun mutu, shi kuma nan gashi a masallaci an tara ma bayan liman an yi sallah, aka ce ga wani bawan Allah daga cikin wanda suka yi haɗarin nan, Allah ya sa da guntun rayuwarsa, amma kuɗinsa bai gani ba, a taimaka masa. Malam, aka dinga bashi kuɗi, aka dinga bashi kuɗi, sai da tara kuɗi jingim sannan ya wuce. To kaga irin wa'annan, irin wannan ba za su kirge ba. To kaga yake gaya mu, yace amma ya tuba, yace ya tuba. Ga mutane sun mutu, amma kuma kai ka ci da wannan hatsarin nasu. To da yawa yanzu sai ga mutum ya zo ya ce ma mutumin guzurinsa ne ya kare kaza kaza kaza, sai ka bincika ka karya yake.
Kuma in yi wannan abu ne ma.
To wasu ne suke bata wasu.
Kawai mutum zai zo ce iyalansa ba ci yau ba na gobe.
Yanzu akwai wanda ba zai karɓi ajiyar jaka ba. An ce wani an zo ka zo ka ba mutum ajiyar jaka, ka ce da Allah gashi nan zan je in dawo. Yana zuwa yana dawowa yana zugewa jaka, sai ya ce an sace mar kuɗinsa 50,000. Shi kuma ya ce ai da ka ajiye haka take, ce shi kuma yadda bai je ɗauko ɗan sanda, sai dai bai 50,000 ɗinsa. To yanzu nan waye zai bai ajiya ya karɓa?
Ya ɓata wasu ma.
Ya ɓata wasu. Da ba sai ka soki ba da he mu a gidanmu sai ka ga da duniya take kwance kalau, sai mutum a yi bako, muna gidan da muke kwana, sai a yi bako a kawo mana bakon mu kwanar da shi. To yanzu wa za ka je ka haɗa yayanka da bakon da baka sani
Ba ka yadda ba.
Ya sungume ɗaya ya je ya masa abin da zai masa.
Rana ta haka kuma nan muka yi ba da hiba nan ba.
A to shi ya zo.
Ya kuka a nan ɗin ya kwan?
Eh, ta kai mata tabarma da gado a can ɗakin sa.
Yawwa.
In ba ya abinci ce ƙoshi.
To shi kenan.
Sabon ba abin karya tafiya ta ce to ce ba a sauka lafiya ce.
Shi kenan, kun rabu lafiya.
Ya tafi.
Shi kenan, an rabu lafiya. Wa in kana ganiyan bi baladihi wa la yajidu man yusallifuhu wa yusaddiqu. Ba bai samu wanda zai bahi rance ba. Shi da Allah ku ara mun kaza, in na je zan aiko, ku ban lambar akawun ɗin ku zan turo kuɗin. Na je gida bai samu ba, to kaga ya taimaka masa kuɗin zakka. Wa yusaddiqu idza da'a annahu ibn sabil. Za a bashi sadaka daga cikin zakka idan ya ce shi guzurinsa ne ya ƙare, sai a taimaka masa daga cikin zakka. To amma tunda mutane sun mai da abin sana'a, sai kaga wanda ya cancanta ma sai ga bai samu wannan tagomahin ba.
Gaskiya.
Saboda mutane sun mai da abin sana'a. Ka zage, ni gani nake fa mutum ba zai ci da kansa da ci da iyalansa da wannan barace-baracen ba. Yaudarar kansa mutum yake. Kware ya zage kawai ya nemi arziki, Allah ya hore masa. Amma ɗan abin da yanin kawai mutum ka zo ka ce a nema masa sadaka, sai ga an nema ɗin nawa kuɗin yake. Gara ma ka je kai aikin ka. To amma zuciya ta mutu. Yanzu wani kwanakin baya ma zuwa yake cewa, zuwa ya ce wani dattijo ne ko rikitacce ne, ya zo ya ce wai bazawara ya samu aka ɗaura auren ta daddale, ta ce 60,000 za a bata, ko kuma duk a bata abin da ya samu aure zai yi. Da Allah ya zo in taimaka nema mata taimako a masallaci, a taimaka ma da kuɗin sadaki. Na ce malam, yanzu kuɗin sadaki za ka zo ka nema a masallaci? ₦20, ₦10, ₦30. Kuma idan ma ca muka ce mutane su taimaka maka biya kuɗin sadaki, ba taimaka ma za su yi. Waye zai taimakon sadaki? Duk mutumin da ya aure ai ya wuyansa ya iya yanka. Ko ba ga wani ka san abin da ya tanada. Amma ka je ka aure matar baka san yadda zaka baka san baka kuɗin sadaki ma ya gagara, haka ba zai yi ba. In ce yanzu kuɗin sadaki ai ya wuce ƙarfin a zo a neme a masallaci a ce a taimaka ma da kuɗin sadaki. 100,000 da wani 39 ne ba.
Yanzu haka malam.
Eh. Yanzu ban in rubu dinaran zaka bayar, 140,000 zaka bayar. Gangariya zaka zaro ka bayar.
Amma wannan za a haɗa san naira.
Ya duk abin da ya samu ba ya ɗaura ba, ai ba dole ba ne.
Wani sai ta ce ta yafe maka wani.
Ai ba ma ya ta ci ta yafe ba, inda iyayen suka ce sun yarda su karɓi 100,000 ko 70,000 ko 80,000, ya ɗaura. In ba haka ba bata za a yi.
A za a bata. 140 ya bata.
Amma kuma fa ma in ba misali a ce bazawara ce za a ce mata kuɗin ya yi tsada. Amma misali ita ma, amma in budurwa ce fa, kafin ka ba da 100,000 fa, na san a akwati yanzu za ta cinye 150,000. Eh?
Mana ya je 250.
To akwati za ta ci 250. To kaga kenan tunda aka zuba wa akwati dan a nuna mata, aka je aka so 250, ya kamata kai ma ka nuna wa maza, kai ma ka gwangwaje su da 140 ɗin a gaban su.
Gaskiya. Ne ka gwangwaje su.
To yi mu tsaya nan. Wa idza da'a annahu ibn sabil, ko da ya kira cewa shi dan tafarki ne. Sai a
To kuma ta yi.
Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya lada. Abin da muka kuskure kuma Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wato ka san yanzu ne yanayin mutane ya riga ya canza.
Can sama.
Wannan ba sanin.
Yanayi ya canza.